Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gashi yau Allah ya maido mu, za mu ba ku amsoshi akan waɗansu tambayoyin da aka yi. To ku yahe mu, gaskiya kwanakin nan ba mu samu dama ba, mun yi bulaguro kuma da waɗansu abubuwa, don shi ne muka jinkirta wannan abin. Amma gashi yau Allah ya maido mu, za mu ba ku amsoshi waɗansu tambayoyin da aka yi. Amma kafin nan ku yi like ko ku abone kin nan, in kun ga s'abonner sai ku danna ya zama abone, kuma ƙararrawan nan ku danna shi. Kuma mutum yana iya yayi share ya ce masha Allahu ko la ilaha illallah ko Allahu akbar ko menene dai, abin da in dai ya gumsa abin da ake yi kenan sai ya rubuta, tunda yana ba mu ƙwarin gwiwa, yana ƙara mu ƙwarai. To tambaya na farko wanda ya yi, Mamudu Abba a can wajen Maiduguri, ya ce menene hukuncin ɗaukan ushur na gado, kaman cikin 10 a ɗauki guda, ko cikin 100 a ɗauki 10 cikin wanda suke raba gado, sai su ɗauka su kai ma malamai koko su kai ma masu gari koko sarakai. Wannan gaskiya bai dace ba, asalin shi haramun ne, tunda Ƙur'ani yana cewa innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara. Duk wanda ya ɗauki kuɗin marayu ya ci, gaskiya kamar ya ci ma cikin shi ne wuta kenan, bai dace ba. Sai dai a hali guda biyu. Na farko, mutumin kafin ya rasu ya bar wasiya, ya ce a ɗauki cikin 10 guda a raba ma ko a ba wanda suke raba gado, wannan baya komi. Ko su magada su yarda daga wajen, sai a ce babu komi in aka raba, a ɗauki cikin 10 guda ko cikin 100 10 a ba ma wanda suka raba don a biya wahalansu. In cikinsu waɗansu ba su yarda ba, wanda bai yarda ba shi ba a ɗauki a nashi. Kenan kaga a nan sai da yarda ne da wanda ya rasu da wanda kuma suke gada. Amma ba haka ba ne, haramun ne a fidda rubu'ul ushur nan, tunda mutanen da suke raba na ai alƙalai ne suka aika su ko limamai, ya kamata daga wajensu ne a nemi a ba su wani abu, ko mutanen garin a tara ma mutane wanda suke shan wahalan nan wani gidauniya don su samu tallafi su ma don su aikata ayyukan nasu. Nan ba haka ba ne, haramun ne. Mai tambaya na biyu, Malam Grema Bola a Gure, ce menene hukuncin wanda yake sallama kafin limami ya sallame? Gaskiya da gangam ne yake yi wannan, babu sallan shi. Amma in ya yi zato ne limamin ya yi sallama koko cikin mantuwa ne ya yi, kenan sai in limamin ya sallame sai ya ƙara sallama, babu komi, wannan ba abin da zai yi. Amma ba haka ba ne, inda gangam ne yake aikata wannan, gaskiya babu sallan shi. Kuma kamar tambayar naka cikin shi na gane ko limamin ne bai sallame ba, aka ce subhanallah subhanallah, sai wani ya ji ya sallame, haka kin ma sai a gaya ma limami dole sai ya sallame, waɗansu mamun kin nan za su sallame. Wannan babu komi akan haka, tunda in limamin ma a mantuwa ne yayi bai sallame ba sai ya fara addu'an shi, kenan a gaya mishi kai ba sallama ba, a mishi subhanallah ko a goda mishi ya yi sallama, sai daga baya sauran mutanen sai su sallame, babu komi in dai ba da gangan ba ne. Amma da gangan ne babu sallah, sallah ya lalace. Kuma tambayan ka na biyu kace takbiratul ihram ana iya daga hannaye, hukuncin shi gaskiya ba farali ba ne, in baka daga hannu ma babu komai, baya ɓata sallanka. Amma gaskiya ana so mutum ya daga hannayen shi lokacin da yake takbiratul ihram, sunna ce mu'akkada kuma mustahabbu ce cikin sallah. Gurare waɗansu guda huɗu ne. Kenan lokacin da za ka yi ruku'u shi ma ka daga hannunka, kuma da za ka daga a ruku'u shi ma ana iya daga hannu, kuma wurin zama na farko in za ka tashi shi ma ka daga hannayenka. Kenan waɗannan sunna ce mustahabba, amma na farkon sunna mu'akkada ce, takbiratul ihram. Kenan bai yi ba ma gaskiya mutum dai ya rage fi'ilkin mai lada, kenan baya ɓata sallah. Amma ana so me zai rage maka ka daga hannu, tunda an ce akwai lada, sunna mu'akkada ce. Kuma mai tambaya na uku, Shaibu Ilili, ya ce yaya ne mutum ya zo ran Juma'a, limami yana hutuba, yana yin raka'atai ne? To wajen malamai jamhur, Shafi'i da Hanabila, sun ce ya halatta ya yi raka'atai ne khafifataini, raka'a wanda bai da nauyi, bai ya tsawaita, kafin ya zamna gaskiya ya yi tahiyatul masjid, kamar yadda hadisi Jabir radiyallahu anhu wanda ya ce idza jaa ahadukum yawmal juma'a wal Imamu yakhutubu falyarka rak'atayn wal yatajawwaza fihima. Kenan mutum ya zo limami yana khutuba, sai ya yi raka'a guda biyu mai khafifa, ya nemi wurin zama ba wal yatajawwaza fihima, kenan bayya komi wannan wajen su. Amma limamu Maliki da Hanafiya sun ce ba a iya sallah gaskiya in limamu yana khutuba, kawai zama za ka yi. Kenan a nan masu Maliki da Hanafiya su bisa iya su yi raka dai suna bin mazahibkin nan ne. Amma su Shafi'i, su Hanabila sun ce za a yi kowanne in kai ya dace, in dai baka bin kowannen su. Amma dai raka khafifa ce, gaskiya tarjihikin ka yi raka tahiyatul masjidi baya komi. Kuma su Maliki suka ce tunda hutuban nan guda biyu kamar sallah ne, kenan mutum ya yi shiru, in ya zo bai yayin motsi baya komi. Akan wannan ne suka ce kawai ba a yin harkokin nan. Mai tambaya na huɗu, a bari daga Saudiya, ya yi tambaya ya ce yaya ne wanda bisa girmama safu, muka gani sai mutane sun zo daga baya ko suna zamne bisa zuwa su cika safu na fari, sai kaga sai limami ya an tada sallah tukunna, sai kaga suna abu suna wuce. Wannan bai halatta ba, bai dace ba. Tun da farko in ka zo masallaci gaskiya ka yi safu na farko, daga baya wanda suka zo su ma sai su yi safa na biyu har uku, haka ake yi. Amma ka tattaka mutane bai halatta ba. Amma an tada sallah sai ka gani ku kuna baya, mutane ba su cika ba safa, kana iya ka wuce ka tafi, babu komi don ka cika safa, tunda inna tasfiyata sufufi min tamami sala ya ce wani hadisi. Kenan cika safu yana cikin cika sallah ya ce. Kenan kar a yi wasa da wannan, kar a tura mutane haka haka. In babu guri kawai ka tsaya safu na baya, amma akwai guri sai ku cika safun nan. Kuma ba a so ba kuna zamne kuna gani bisa kuka zo ku cika, sai an tada sallah ku tattaka mutane ku wuce ku ce za ku cika safun nan. Wannan bai halatta ba. Abin da ya dace gaskiya a wuce a cika safu. Kuma akan wannan ina gaya ma mutane gaskiya, kullum limamin ya zo ko ladani sai ya ce ku daidaita safu, ku daidaita safu. Wannan bai dace ba. Kamar sauran abubuwan da aka karanta ne a sallah, shi ma ya kamata mutane su sa kansu kawai dole ne yin safun nan a tsaya, ba dole ba ne kullum sai an faɗe ta. Directement kawai mutum ya zo mubasharatan ya cika safu kuma ya tsaya safu, a daidaita safu, ba limamin kullum ya maimaita. Wannan bai dace ba haka. Mutane kowa da hankalinsu ne, kuma kowa ya san wannan ne, kamar sauran abubuwan sallah ne wanda ka sani, shi ma safun haka ne yadda kake tsaya. Kuma mai tambaya na biyar na ƙarshe wanda za mu ba da amsoshinsu a yau, Riskuwa ce a can Libya, ya ce miyan bambanci ko menene gadon uwa ko mace? To gadon uwa da mace a cikin Ƙur'ani duka sun zo. Gadon uwa gaskiya abu guda uku ne. Uwa za ta gadi ɗanta kenan ko ɗiyanta. Abu ne na farko, tana ɗauka cikin uku guda sulusi, in dai ya zamanto wanda ya rasu nan bai da ɗiya ko yaro ko babu ‘yan uwa fiye da biyu Waɗansu suka ce fiye da uku. Kenan in haka ne, in akwai ‘yan uwa guda biyu ko fiye da uku, ko mutumin ya bar yarinya ko yaro, kenan a nan sudusi zai ɗauka. Amma in ya zamanto bai bar ba yaro ko ɗiya ko ‘yan uwan guda ne, kenan a nan sulusi za ta ɗauka na biyu. Na farko sudusi za ta ɗauka. Kuma akwai na uku, in uwa yaron in ya bar baban shi da uwar da matar shi da shi uwar, kenan a nan uwa za ta ɗauki sulusul baƙi, sai an ba ma baban da matan, ita sai ta ɗauki cikin abin da ya saura ne za ta ɗauki sulus. Bayan an ba ma matan ko mijin matan da ta rasu. Kuma mace in dai kuma na mace kuma gadonta abu guda biyu ne. Za ta samu rubu'i in mutum mamacin nan bai bar ba yaro ko yarinya, kenan a nan kawai cikin huɗu guda za ta ɗauka. Amma in akwai yarinya ko yaro guda ko diyawa, na biyun abu za ta ɗauka. Sumuni za cikin takwas guda za ta ɗauka. Na farko cikin huɗu guda za ta ɗauka. In dai babu yara ko babu bai bar 'yan mata ko mace guda ma dai ko yaro guda. Tunda Ƙur'ani yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatun falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus. Kenan kaga a nan uwa sudusi za ta ɗauka in dai mimma taraka in kana lahu walad, in ya zamanto mamacin nan ya bar yaro ko yarinya. Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. In dai ya zamanto babu yaro ko yarinya ko ƴan uwa fiye da ɗaya, kenan sulusi za ta ɗauka. Kuma in ya zamanto an bar mace da uba, kenan a nan uwa an ba ma uban a wannan matan sai ta ɗauki sulusi abin da ya saura. Kenan cikin uku guda za ta ɗauka bayan matan ta ɗauki rabonta. Kuma Ƙur'anin yana cewa fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. To kaga shine yake faɗi. Kuma akan yana cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Maza kenan nisfi zai ɗauka, in mace ce rubu'i za ta ɗauka in dai ya zamanto babu yara ko yarinya. Walahunna rubu'u mimma taraktum, ya ce rubu'u in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Kenan cikin takwas guda ne za a ɗauka. To wannan shine yau jawabinmu akan tambayoyin da kuka yi, kuma sai na gaba ku yawaita yin tambaya don kowa ya ƙaru. Mu mu ƙaru, ku ku ƙaru, masu ji su ƙaru, kuma ana samun lada. Wassalam.